Yayin da wasu daga cikin mutane ke alakanta shiga masana'antar fina-finan Hausa da lalacewar tarbiyya, wani uba ya kai 'yarsa Kannywood domin ta zama shahararriyar 'yar fina-finan Hausa.
Mahaifina da kanshi ya ɗauke ni kai ni gurin Tijjani Asase ya ba shi amana.
Ga dukkan alamu wannan batu zai ɗauki hankalin mutane sosai da sosai, kamar yadda lokacin da Ali Nuhu ya cire 'yarsa daga masana'antar fina-finan Hausa hakan ya ɗauki hankalin mutane. Shin ana koyon tarbiyya a fina-finan Hausa? Shin dukkan 'yan fina-finan Hausa watsatsu ne? Duka za mu ji a cikin wannan shirin a cikin zantawar da Freedom Radio Najeriya ta yi da wannan shahararriyar 'yar fina-finan Hausa ɗin. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da maganin da wata 'yar fina-finan Hausa ta faɗi game da masana'antarsu ta fina-finai. Idan ba ku manta ba, tun a baya mun sha yin maganganu akan 'yan fina-finan Hausa, wani lokacin mu faɗi cewa 'yan fina-finan Hausa sukan watsa tarbiyya, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Amma mukan yi togaciya mu ce ba a tare an zama ɗaya ba, ba ma yin kuɗin goro, muka ce a cikin su ba a rasa na kirki, har da ma Ahlus sunna waɗanda suke jingina kansu da sunna, duk da ta wannan fuska ɗin sun sami zamiya. Mun yi maganganu akan wannan a gurare da dama idan wasu munasabobi sun taso. To kaka kenan da abin da muka faɗi akan 'yan fina-finai, duk wanda zai saurare mu zai fahimci cewa muna magana ne bisa doro na adalci, ba don mun tsani wani ko muna bakin ciki da sana'ar wani ba, a sai dan muna so a gudu tare a tsira tare. A cikin bidiyon wannan baiwar Allah ta siffanta kanta da tarbiyya, kuma ta inkarin cewa a masana'antar fina-finan Hausa akwai abubuwa na rashin tarbiyya, ta kuma alakanta shigarta masana'antar fina-finai da babanta, cewa mahaifinta shi ya san yadda da masana'antar, shi ne ɗauke sa ta yi sata a cikin wannan masana'anta, inda ta bayyana cewa yawa fim ɗin ba ana nuna tarbiyya kamar da ita da kanta ta nuna tarbiyya ɗin a cikin wani fim da ta ambata. Freedom Radio Najeriya su ne suka zanta da ita, kuma na ga yana da matuƙar muhimmanci mu ɗauki wannan gaba mu yi magana akan ta saboda wani muhimmin sako da muke son mu bayar game da wannan batu.
A lokacin akwai wata mata Alaji tare tana neman 'yan aiki. To sai aka jere mata 'yan mata a wurin, irin ta zaɓi wanda take so, ita kuma sai ta zo sai take cewa 'yan mata a hankali a hankali su cire hijabunan su, sai da aka zo kaina sai nake cire hijabina. Da ƙarshe ma na kama kuka saboda an ce in cire, na ƙi cirewa.
Menene takaitaccen tarihinki?
An haife ni a Ɗan Zaki Geza Local Government. Na yi primary school ina a Jogana, Alheri Nursery and Primary School. Na yi secondary school ina a nan Yankaba, Wami International School.
Ta yaya kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood?
Na tsinci kaina ne ta hannun wani Ibrahim Makeup ya haɗa ni da wani ubangidana Tijjani Asase.
Me ba ki sha'awa da harkar fim har kika shiga?
Eh to gaskiya na daɗe ina son harkar fim, don saboda tun ina primary school nake son harkar fim. To Allah bai yi zan yi ba har sai da na gama secondary school ɗina.
Akwai waɗanda kike ganin yadda suke yin wani abu a shirin yake burge ki ko kuwa?
Gaskiya da akwai da yawa.
Kamar su da?
Kamar Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau da Ali Nuhu.
Da suna burge ki?
Sosai.
Zuwa yanzu wani fim kika fara yi da kika shiga Kannywood?
Eh, fim ɗina na farko shine A Duniya. Bayan shi na yi Sirrin Ɓoye, na yi Bazata, na yi Ceton So, na yi Ni da Ke.
A wanne kika fi shahara a ciki?
A Duniya.
Wace rawa kika taka a cikin shirin?
Na fito ne a matsayin irin yaran da ake ɗebo su daga ƙauye a kawo su nan a kai su wajen aikatau. Irin wannan role ɗin na taka.
Wani sim za ki iya tunawa wanda kike ganin shi ne fi burge ki kuma aka san ki?
Eh, shi ne wanda fim ɗin da ya burge ni sosai aka ma sani sosai, shi ne wanda ake cewa cire hijabinki, nake in cire hijabina nake.
Me ya faru a wurin?
Eh, a lokacin akwai wata mata Alaji tare tana neman 'yan aiki.
Sai aka jere mata 'yan mata a wurin, irin ta zaɓi wanda take so. Ita kuma sai ta zo ta take cewa 'yan mata a hankali a hankali su cire hijabunan su. Sai da aka zo kaina sai na ƙi cire hijabi na. Da ƙarshe ma na kama kuka saboda an ce in cire, na ƙi cirewa.
Menene burinki a masana'antar Kannywood?
Eh, burina ɗaya ne, shine in zama kamar superstar, irin sannan a duniya duk inda na je ma ce za a gane ni a ce wance ce, shine burina.
Akwai wani kallo da ake wa masana'antar Kannywood da 'yan fim na kamar wasu daban ko ana alakanta shi da rashin tarbiyya. Ai kika ga wannan?
Eh to, ana yi wa kallon 'yan fim cewar 'yan iska ne kaza, abubuwa da yawa. To amma fa yanzu a duniyar nan ba wai za a ce wai 'yan fim kawai za a dinga kallo ko me ba. Wani su wanda ma suke ba a fim ɗin suke ba suna yin abubuwa yanda 'yan fim ma ba su taɓa yin irin shi ba. Kawai dai suna su ya fito fili ne saboda midiya ta san su, shine dalilin da ya saka.
Ana yin abin da bai kamata ba kenan ciki.
A'a. Ka san me zan ci maka, kowanne sana'a akwai wutan shi, akwai aljanna a cikin shi. Idan ka maida abu sana'a to zai zo maka a haka, in ka maida abu a shashanci to a haka zai zo maka.
Ke a wanne kika ɗauka?
Na ɗauki fim a matsayin sana'a ne.
Menene burinki a rayuwa duka?
Burina a rayuwa shine na samu miji, na yi aure, na haifi 'ya'ya, ni ma na ga 'ya'yana.
To da farko, kamar yadda muka ambata, ba a taro an zama ɗaya ba. Da jimawa na ji an yabi wasu daga cikin fina-finan Hausa, akwai wanda ake cewa Aminu Saira. An yabe shi da cewa mutum ne mai kamun kai, mutum ne wanda ko a ƙuruciyarsa bai abubuwa na shashanci ba, yana ƙoƙarin kiyaye mutuncinsa da addininsa. To kaga ba za a yi kuɗin goro ba saboda irin waɗannan. Haka ɗaya daga cikin 'yan fina-finan Hausa wanda ake cewa Ali Nuhu, na sha ji ana yabansa da cewa baya neman mata, yana tsare mutuncinsa, baya neman matan banza. A to kaga kenan a cikin masana'antar fina-finai akwai waɗanda ba fasikai ba ne ba, mujrimai ba ne ba, tare da cewa abin da suke aikata na fim ɗin shi kuma ya ci karo da shari'a. Shi akan kansa fim ɗin a wajen Allah a bisa fatawa mafi kyau abu ne da barinsa shi fa alkhairi ga duk wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya. Kasancewa ta hanya ce da za su samu kuɗi, kuma hanyar akwai shubuha a cikinta, kasancewar malamai suna ta maganganu akan haramcin fim, musamman kasancewar fim ɗin nasu sukan cakuɗa maza da mata, sukan yi kiɗa da waƙa su yi rawa, wanda malamai suka haɗu akan haramcinsa. To amma abin da ita wani yarinya ce na kora cewa ana lalata mata a masana'antar fina-finai ko ana ɓata tarbiyya, wani abu ne da magabatanta sun riga sun tabbatar, ita kuma ta kore. Domin abin da Naziru Sarkin Waƙa ya faɗi da wasu daga cikin 'yan fina-finai da suka tabbatar da cewa ana watsa wasu 'yan mata ko mata gabanin a saka su a cikin fim. Haka abubuwan da ake na rashin kyauta a masana'antar fina-finan, wani lokacin akan samu rikici tsakanin 'yan fim ɗin, sai a samu fito na fito, wannan ya fito ya zagi wannan, waccan ta zagi wannan, sai ka ji wani abu na tonon asiri wanda yake sauraron sa ma mai kunya zai ji kunya yanda yake sauraron irin waɗannan abubuwa. To kaga kenan abubuwa na fitsara a cikin masana'antar fina-finai tabbataccen abu ne. Ba ta tarbiyya wani abu ne da ba malamai kaɗai ke faɗi ba, masu kallon fina-finan ma suna faɗin cewa ana ɓata tarbiyya. Akwai fefaye na bidiyo da za mu iya ɗauko su mu ba da misali da su, sun isa su zama hujja akan cewa wannan ba tarbiyya yake bayarwa ba, yana ɓata tarbiyya ne. Akwai faifayen da suka shafi koyar da daba, kamar abubuwan da aka riƙe a wasu fina-finai. Akwai waɗanda kuma haɗa jiki ne tsakanin namiji da mace, namiji ya riƙe hannun mace ko wani abu makamancin haka, ko kuma wasu kalamai waɗanda suke kama da batsa waɗanda za su iya ɓata tarbiyyar yara masu tasowa, da abubuwa munana waɗanda inda za a tambayi hukumar tace fina-finai da ta baka labarin abubuwa masu yawa masu ban mamaki. To haka kenan ta tabbata cewa wannan fina-finai akan yi amfani da su ko da ana sane ko da ba a sane wajen ɓata tarbiyyar mutane. Amma game da ita, abin da ta ikirari na cewa ita tana tarbiyya, kuma ga abin da ta nuna, ba shakka a cikin fim a nuna wani abu mai kyau, wannan abun shi ma mai kyau ne, domin da a nuna ɓanna ɗin gwanda a nuna alkhairi ɗin, da a nuna ɓanna, domin ba masana'antar fina-finai ba ko masana'antar giya ce aka ce ana ƙera giya a waje guri ne da ake matsa giya, amma kuma shan giyar da ake a gun ko kuma sana'anta giyar da ake a gun bai hana mutanen gurin su jingina kansu da musulunci ba, wannan alheri ne. Bai hana mutanen gurin su ce ya kamata mu riƙa sallah kar mu sha giya lokacin sallah ba, wannan alheri ne, tare da shan giya kuma aikin yan wuta ne. Domin shi kullum addinin musulunci so yake a daina ɓanna gaba ɗaya. Idan bai yiwu an daina ɓanna gaba ɗaya ba, to yakan rage ta ne da sannu sannu har kuma a ainihin wato kore ta gaba ki ɗaya. Haka bisa wannan za mu ce su ci gaba da nuna abin da yake da kyau a cikin masana'antar fina-finan, tare da shawara mafi kyau su bar sana'ar fim su kuma wani abin shi fi musu alkhairi domin su haɗu da Allah ran gobe alkiyama lami lafiya, kasancewar ga irin maganganun da malamai suka yi akan haramcin fina-finai ɗin. Amma abin da ta ambata cewa mahaifinta shiga ta wannan masana'anta, ta iya ya kai ta ne saboda yana da wakilci a cikin masana'antar. Ta iya yiwa, domin akwai wacce a cikin yan fina-finai da kanta take ba da labarin cewa Dalilin ta shiga fina-finai, iyayenta suka kore ta daga gida, ta kama gida haya, shi ma mai gidan tun da aka ce fim ce ya kore ta kaza da kaza, ƙarshe sai da ya zo ya haya a cikin gidanta. To kaga kenan shigar mace cikin masana'antar fina-finai ba da yadda iyaye ko ƴan uwa ba shine babban abin da ya bata wannan masana'anta. Amma shi wannan tun da har ya kawo ta, ta iya yiwuwa yana da wakilci a cikin masana'antar waɗanda za su sa ido a kanta kuma su ainihin shirya da ita zuwa ga abin da ya kamata. To gaba ɗaya dai mu shawara muke ba wa al'umma, ba a koyo tarbiyya ko addini a cikin fina-finai galibi. Ana koyon tarbiyya ne a makarantun islamiyya da wajen wa'azuzzuka. Ko da mutum yana kallon fina-finai, ya mayar da hankali wajen sauraron wa'azin malamai da karatun Alkur'ani, ya kuma takaita fina-finan domin shubuhar da take ciki wacce za ta iya janyo wa mutum matsala ranar gobe alkiyama. A ƙarshen muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.